فليعمل العاملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri, yau safiyar Asabar. Nawa ne lissafin boko yau? 17? Okay, to 20 kenan. 20 ga watan Safar, miladiya ta 2020 da 1442 da 44, wanda ya zo daidai da 17 ga watan tara, miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, muna kitabu sha'ar, babu ma ja'a fil mutahabbina fillah, babin da zai karantar da mu abin da ya shafi soyayya tsakanin mutane biyu dan Allah. Mun yi hadisi dogo na sabatin zilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Zamu tashi hadisin gaban shi, shine haddathani an Maliko an Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ahabba Allahu al-abda, idan har Allah madaukin sarki ya so bawa, Allah yana son bawa ne idan bawa ya sauke farillai da Allah madaukin sarki ya daura masa, sannan kuma ya lizimci nafilfilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da Allah madaukin sarki yake so a wajen bawa sama da ya ga yana aikata abin da ya farlanta masa. Allah ya fi son wannan babin ibada a wajen bawa sama da komai. Daga sallaka guda biyar, asbahi, azhar, la'asar, magriba, isha'i kana yi, azumin Ramadana kana yi, idan kana da dukiya kana cire zakka, akwai daman ka je aikin hajji ka je ka, iyalai da Allah ya daura ma ka sauke nauyin su. Da haka idan dai abubuwa ka ce farillai ne, to Allah masarki ya fi son wannan a wajen ka sama da komai. To kuma idan bawa bayan ya sauke farillai sai bai gushe ba yana komawa ga Allah da yin nafifilu sosai, a rawatib ne, duha ne, qiyamul layl ne, azumin ayyamul bid ne, uku a kowane wata, 13, 14, 15 ayyamul bid, ko kuma uku a kowane wata, wannan kuma ya danganta ko ina ma ka iya ɗauka, ko kuma bawa ya zama yana Tasu'a da Ashura, ko saumu yawmi da saumu Annabi Dawud alayhi salatu wassalam. Bawa yana lazimtan dina filfilu. To idan yana yin wannan, Allah yake cewa to zan zo in so wannan bawan nawa. Fa idza hababtuhu, Allah ya ce idan har na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Allah ya ce idan na so shi zan zanto jin shi da yake ji da shi. Da haka kenan Allah masarki zai ba da kariya ma jinka, ba za ka ji abin da Allah bai so ba. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganin da kake yi, idan da kake gani da shi, Allah ba zai bari ka ga abin da baya so ba. Wa yadahu allati yabtushu biha, hakan Allah zai kare hannunka daga taba abin da baya so, zai kare kafafuwanka daga zuwa inda baya so. Da haka wannan kaga nafili na sa Allah madaukin sarki ya su bawa. To a nan shine manzo Allah yake cewa to idza ahabba Allahu al-abda, idan har Allah madaukin sarki ya so bawa, qala li Jibril, Allah madaukin sarki sai ya ce wa malaika Jibril, shine shugaban mala'iku gaba ɗaya. An gane? Allah sai ya ce malaika Jibril, qad hababtu fulanan fa ahibbuhu, lalle tabbas na so bawa na wani, fa ahibbuhu, Allah sai bashi umarni sai ya ce to kai ma kuma ka so shi. Da haka wannan fa'ul nan fa'ul amri ce. Allah sai ya ce ya Jibrilu, ina son wani, Da kai ma ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibrilu, malaika Jibrilu sai so wannan bawan da Allah madaukin sarki ya so shi bisa umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Thumma yunadi fi ahli samai, daga nan shi kuma malaika Jibril sai ya bi matakan sammai gaba ɗaya yayi shela cewa inna Allaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu, lalle tabbas Allah madaukin sarki ya so wani, da haka kuma ku so shi. Da haka zai zo sama ta bakwai yayi wannan shelar, mala'ikun su ji, ya zo sama ta shida yayi, mala'ikun su ji, sama ta biyar har zuwa sama ta ɗaya, mala'ika Jibril zai dinga shelanta wa mala'iku cewa ga abin da Allah madaukin sarki ya ba da na doka cewa ya so wani, da haka ku so shi. Idan Allah madaukin sarki ya so ka kuma, ba a fatan wataran Allah ya zo ya waye a zuwa waye gari kuma Allah madaukin sarki a waye gari Allah kuma baya son ka. Ai Allah ya riga ya san me zaka aikata zuwa gaba. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ne ya halicce ku, abin da za ku aikata gaba ɗaya Allah madaukin sarki ya riga ya sani. In har Allah ya san a yanzu kake mutumin ƙwarai, zuwa gaba zaka birkice ka zama ba na ƙwarai ba, Allah ya fi kowa sani, dan shi ya halicce ka. Abin da zaka yi zuwa ƙarshen Allah ya riga ya sani. Da haka kuma ba ana cewa idan har Allah madaukin sarki ya so bawa, ya zanto kuma bawa kwata-kwata a rayuwar shi tsautsayi ko kuskure ba zai sa ya saba Allah ba, ana iya samun wannan. Amma kuma zaka tarar da laifin shi da zai wa Allah din shine kaɗan akan biyar da yake wa Allah. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukin sarki kaman ya kalli mutanen da suka je Badar, kamar ya kalli mutanen da suka je Badar, sai ya ce aymalu ma shi'tum, duk abin da za ku yi ma ku je ku yi, Allah ya san ba za su yi abin da har zai lalata wannan identity ba ai. Fa inni qad ghafartu lakum, Allah ya ce dan na riga na yafe muku, na riga na yafe muku. Da wannan sai malamai suka ce ba wai an ce ashabu badrin wanda suka je Badar sun zama to ma'asumai ba, a'a, ba su zama to ma'asumai ba, sai dai Allah madaukin sarki zai musu wata kariyar da ba za su taɓa yin ridda ba. Insha Allah ta'ala Allah zai musu wannan kariyar, ba za su yi ridda ba, ba za su yi kabira shin ka bayar da zunub da zai rinjaye ayyukansu, zai rinjaye ayyukansu da har ma abin nan ɗabi'unsu kyawawa da darajojinsu da yake wajen Allah ya rushe, a waye gari sun koma ‘yan wuta ba. Malamai suka ce zai wada. An taɓa kawo wani a zaman sai na Umar ya sha giya amma kuma ya je Badar. Sai aka ce Umar fa innahu badri, ya ce ƙwarai da gaske ko da shi badri ne, ya ce laifinsa daban, zaman shi badri daban, khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a, aikata ai wannan zuwa badri aiki ne na ƙwarai suka yi, ladan sai nan a hannun Allah. Amma mu yanzu a nan tunda sun yi laifi mun gani mun tabbatar, za mu su hukunci bisa laifin da suka aikata. Kaga wannan ba yake nufin maka cewa ba za su yi sabo ba kuma, a'a, sai dai kuma ba zai taɓa yiwuwa cikin taimakon Allah da tsarin Ubangiji kaga sun aikata wani aikin da har zai rusa wa'annan ayyukan nasu da suka yi a baya, har ya zanto an auna ayyukan sa ranar kiyama ya zanto ta za su tafi ba. Allah ya musu wannan tsarin, Allah mu ma ka mana wannan tsarin. Fa yuhibbu Ahlus sama'i, da haka dukkan mala'iku da ke sama, tawagan mala'iku da ke sama gaba ɗaya sai su soka. Sai Allah maɗaukin sarki ya sa soyayyarka a cikin mala'iku, kowane mala'ika ya zama yana son ka, kowane mala'ika ya zama yana ƙaunar ka. Sannan thumma yudau lahu al-qabulu fil ard. Allah maɗaukin sarki daga nan idan Allah ya soka, mala'ika Jibril ya soka, mala'iku sun soka, Allah maɗaukin sarki sai saukan maka da karɓuwa a ban ƙasa. Sai a wayi gari kaga mutane kowa yana ƙaunar ka yana son ka. Amma anan akwai maganganun da malaman sunna suke da shi game da soyayyar da Allah sarki zai wanzar ma a ban ƙasa. Suka ce ba wai ana nufin duk mutanen duniya gaba ɗaya kowa da kowa ya soka ba, tawagar wadda mutanen ƙwarai ne Allah zai sa musu soyayyar ka a ransu. Amma za a wayi gari idan kai ka zanto mutumin ƙwarai, ka zama mutumin Allah, mutumin kirki na kirki, ka zama bawan Allah na ƙwarai, to za a zo a wayi gari ka ga ko da su kuma ba na ƙwarai ba ne, ba sa ƙaunar ka, saboda zaman ka na ƙwarai, su kuma shine matsalar ka da su, ba su san ka. To zaka samu al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Zaka samu na ƙwarai ne suke son ka saboda kai ka zamanto na ƙwarai, na banza kuma zaka samu suna son na banza saboda su can tawaga shedan ne. Da haka mutanen kirki ne za su ga idan kaga wani mutumin da ba na kirki ba yana ƙin ka, Baya ƙaunar ka, to karkata da hankalinka, dama haka sunna take. Shi dama ba zai so na ƙwarai din ba, dan a cikin jinsin wanda za su so ka shi wannan bai ciki. Wa idza abghadallahu al-abda, hakan nan idan bawa ya fiye saba wa Allah, ya nisanci Allah da sabonsa, har ya sa Allah ya fisata da wannan bawan. Qala Malik, Imam Malik yake cewa la ahsibuhu illa annahu qala fil bughdi mithla dhalik. Yace bani tsammanin Abi Suhail ibn Abi Salih ya rawaito daga Abi Huraira cewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da bawan Allah na ƙwarai, idan Allah ya so bawa, bawa ya zanto na ƙwarai, Allah sai ya kira malaika Jibril ya ce ka so wani, ina son shi. Malaika Jibril sai ya soka haka a sa su yarka cikin tawagar da ke sama. To hakan nan idan ka zanto bawa ba na ƙwarai ba, ka zanto mutumin banza, Allah madaukin sarki idan ya ƙika, to Allah sai ya kira Jibrilu. Shine abin da yake nufi. Allah sai ya ƙara kiran Jibrilu, sai ya ce a kaga wani dan wani da ke rayuwa a gari kaza, ba na san shi, ya fusatar da ni. Allah sarki sai ya gaya malaika Jibril irin fisatar da Allah da kai, da aka yi Jibrilu kai ma ka ƙi shi. Idan malaika Jibril ya ƙi ka, Allah madaukin sarki sai ya sa malaika Jibril ya shelanta ƙiyayyar da Allah yake ma a cikin mala'ikun da ke sammai gaba ɗaya. Gaba ɗaya mala'iku sai su ƙi ka. Idan suka ƙi ka, sai a saukan maka ƙiyayya kuma a ban ƙasa. Sai ka samu mutanen kirki ba su ƙaunar ka. Duk wanda suke son ka irin tawagar ka ne wadda su ɗin ma duk Allah bai son su. Tawagar da Allah ya fushi da su duka, zaka samu dukkan mutanen da suke son ka, zaka samu duk ba na ƙwarai ba ne. To me yasa su irin su kaza ne suke sona? Me yasa su irin su wane suke sona? Me yasa ƴan shaye-shaye ne ke sona? Me yasa mazinata ne ke sona? Me yasa su kaza ne ke sona? Me yasa? Eh, kai din ma irin su ne. Sai ka samu a ɗabi'arka da halayenka mutumin kirki zaka samu baya son ka. Mutumin kirki yanzu sai zaka samu mutumin kirki malami na Allah, an samu wani shahararren mawaƙi, a ce ga malami na Allah ya sa shi a gaba yana son shi, zai yiwu? Zai wahala ko? Amma zaka samu malami na Allah na kirki, zaka samu yana son mutumin ƙwarai da yake son Allah. Zaka samu mutumin ƙwarai da yake son Allah, zaka samu yana son malami na kirki. To shi kuma wannan mawaƙin zaka samu shi ma kuma akwai masu son waƙa, shi kuma shi suke so. Idan aka kira maganar malami, daga an zo ana maganar karatu, a ce a Allah bata mana lokaci kawai ake yi. Zaka samu ga wanda suke so. Ta yadda zaka gane wannan ƙarar shine, idan mutum yanzu mutumin kirki ne, in ka ɗauki wayar hannunsa zai nuna maka shi waye. Zaka samu daga wa'azzika sai karatu, wannan abubuwan shi yake so a yi, shi yasa ya yadda ya dinga jin su. Idan ka samu kuma gaye niga, zaka samu shi kuma gaba ɗaya wayarsa babu karatu ko ƙwaya ɗaya. Idan tsautsayi ma ya sa, tsautsayi ya sa karatu ya gifta ta wayar, ba ma bi ma sani ba, aka haɗa aka tura ma tura ma waƙoƙi, ya zo har da karatu guda ɗaya, daga ya zo ga ya skip, daga karatun ya fara alhamdu sai skip ya shiga wata waƙa. Ko muna ganewa kuwa? To kaga kowa da irin wadda yake so. Allah madaukin sarki a cikin surati Maryam aya ta 96, Allah yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle Allah ya ce wadda suka yi imani da Allah, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kaga wannan, idan kana so ka samu soyayyar Allah, to Allah madaukin sarki ya gaya maka abin da za ka yi, idan ka yi su sai ka samu soyayyar Allah. Allah ya ce ka yi imani da Allah, cikakken imani, al-imanul jazim, ya zamanto ka gaskata Allah cikakkiyar gaskatawa da abin da duk ya shafi sifatil uluhiyya, sifatil ilahiyya, awa da suka shafi wanda zaka imani da su a ɓangaren Allah, ta ɓangaren Ubangiji, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, asma'ihi wa sifatihi, ya zamanto ka imani da Allah ta wannan gefen. Haka mala'ikunsa, haka annabawansa, haka littafansa, haka kaddara, dukkan wani abin da kasanto yana ciki, kasan yana cikin imani da Allah, to ya zanto kai cikakken imani da wannan abin da Allah ya gindaya maka. Idan ka yi wannan, to bayan ka yi wannan al'imani da jazim, imaninka ya tabbata, ka gaskata Allah a dukan ɓangarorin da Ubangiji ya sa ka gaskata shi, an samu imani tabbatacce. Bayan nan sai kuma aiki na ƙwarai ya biyo baya. Wa amilus salihat, a samu ayyuka sun biyo baya, ba imanin kaɗai ba, a'a, ya zama aiki ya biyo baya, aiki da shi imani ɗin. Duk abin da zai ƙara tabbatar da kayi imani ɗin, to a gani a gaban jikinka. To wayannan mutanen Allah ce sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, da sannu ar-rahman, Allah mai jin kai, Zai sanya musu soyayyarsa. Da haka za su samu soyayyar Ubangiji saboda sun yi abin da Ubangiji zai so su. Wannan shine fassarar da aka samu daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Sa'id ibn Jubairin cewa yuhibbuhum wa yuhibbuhum ila nas. Allah zai so su. Shine Allah sai ya ji Allahumur Rahman wudda. Idan Allah ya so su, sai kuma ya sanya soyayyar su a cikin mutane. Mutane zama suna ta ƙaunar su, suna son su. Ba wani naira da ka ba wa kowa, baka taɓa mishi komai ba, amma kawai daga ya ganka sai ga Allah ya sa masa soyayyar ka a cikin zuciyarsa. Kowan ma'anin ya sha faruwa da shi. Bulaguro za ka yi, kana tafiya a hanya, kawai tsaya za ku yi sallah, wani sai ga wani bawan Allah kana ganin shi kawai sai ka jiya maka. Haka ne ba? Garin ku ba ɗaya ba, baka ma taɓa zuwa garin ba ma, sai ka tambaye shi ma, kai ɗan malam, ka taɓa zuwa waje gari kaza? Sai ce ni ban taɓa barin garin nan ba. Allah ne ya sa mutumin ƙwarai ne. Ala rawahu junudun mujannada, haka manzo Allah ya ce rayuka sojoji ne tawaga tawaga, ma ta'arafa minha i'talafat wa ma tanakara minha iktalafat. Duk lokacin da raina yana son abu, ranka yana son abu, to sai mu so juna sadiyan wannan soyayyar da raina yana so kana so. Wa ma tanakara minha ikhtalafat, idan aka samu sabanin bani so baka so, zukatanmu an yi abubuwan da ba su so iri guda, to sai ya zama baka so na bana ƙauna. Za ka ga wani mutum haka kawai baka san shi, a waye gari babu abin da ya mafa, ba abin da ya taɓa haɗa ka da shi, haka kawai sai ka ji kai kawai ranka baya san shi. Kuma ba wai haɗuwa kai ba, ba wata mu'amala a hanya kawai ku haɗu, wucewa za ka yi ma bulaguro kawai gani sai ka ji baka ƙaunar ganin wannan mutumin, baka ƙaunar ganin sa, haka kawai bana son shi, wallahi bana son ganin shi, bana ma ƙaunar sa. Eh, zukatan ne manzo Allah yake cewa ba su haɗu ba saboda wasu abubuwa da suka yi tarayya wajen ƙi. Allah madaukin sarki a cikin Taha aya 39 Allah ya ce alqaitu alayka mahabbatan minni. Malamai suka ce ahbabtuka ila ibadi. Allah ya ce na sanya soyayyarka zuwa ga bayina, da haka suna son ka ƙwarai da gaske, ya kai Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Rabi ibn Unais, Rabi ibn Anas yake cewa idan Allah madaukin sarki ya so bawa, alqalahu mawaddatan fi qulubi ahli samai, Allah madaukin sarki sai ya jefa soyayyarka a cikin halittun da ke sama. Sannan Allah sai ya jefa soyayyarka, Allah sai ya sanya soyayyarka a cikin bayinsa kuma da ke ban ƙasa. Sai a waye gari duk bayin Allah da ke ban ƙasa, Ubangiji ya sassaka soyayyarka a cikin zukatansu. Ka'abul Ahbar yake cewa ba za a taɓa samun bawa ya samu soyayyar bayin Allah a ban ƙasa ba. Duk lokacin da kake so ka gane Allah yana son ko Allah bai son ka, to ma'aunin yana doron duniya. Sai ka gani, shin bayin Allah da ke rayuwa a ban ƙasa, mutanen kirki na ƙwarai, shin suna son ka? Eh. Ka'abul Ahbar ya ce in ka ga bayin Allah a ban ƙasa soyayyarka ta tabbata a cikin zukatansu, alama ne cewa bayin Allah da ke sama sun soka. Wannan soyayya da suka ma kuma Allah ne ya sa su soka, kenan Ubangiji ma na son ka. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kada ka yadda ka tambayi bawa wai shin da Allah kana so na? Malam Hassan, karin tambaye ka ce Malam Hassan kana so na? Malam kana so na? Musa kana so na? Ali Madi kana so na? Babana kana so na? Kada tsaya ina tambayan ku kuna so na? Yace ba haka zaka ji Abdullahi dan Mas'udu. Idan kana so ka gane in kai mutumin kirki ne, idan kana so gane wane ma na son ka, to kai ka binciki zuciyarka a kansa. Kana son sa? Eh, to shi ma yana son ka. Ka gane sanan? Eh, in kai mutumin kirki ne, kai na ƙwarai ne, sai ka ji kana son sa, kuma ka tabbatar da wannan fa na ƙwarai ne, irin ka ko ya fi ka zama na ƙwarai ma, to alama ne cewa shi ma kenan yana son ka. Har ma ya kafa hujja da hadisin da ke cikin Sahihain, ala rawahu junudun mujannada, ai rayuka sojoji ne. Yanzu kaga da aka ce ga sojojin Najeriya su tafi yaƙi wata ƙasa, zaka samu da Bahaushe da Inyamuri da Bayarabe da waye da waye, Musa, eh, uniformin kala ɗaya, ba ku taɓa haɗuwa ba, an haɗa ku an ta peacekeeping Somalia, kawai zama in dai kayan kala sai ka samu kuna ƙaunar juna. Za a harbi mutum, za ka ɗauko shi a kafaɗa, bayan ba addinin kuma ba ɗaya ba, amma yanzu wani abu ya haɗa ku na aiki ɗaya kuke yi. Haka ne ba Musa? Yau wato yadda ka san haka, haka ma rayuka suke. Zaka samu idan dai kai mutumin ƙwarai ne, sai ka ji kana so na, ni ma na ƙwarai ne, zan ji ina son ka. Allah ya sa muna ganewa. Amma kuma idan kai ba na ƙwarai ba ne, zaka samu irin ka wadda ba na kwaran ba kake nema. Majalisa ce za ka ganta, Can ana busa hayaki, nan an dukufa ana karatun nahawu. Kowa in mutane suka taho, wani zaka samu tare suka taho tun daga bakin layi, amma wani zai zata yamini, wani kuma zai yi zata shimali. Wani zai yi ɓangaren hagu, wani zai yi ɓangaren dama, kowa da inda yake ganin tawagar sananan. Da haka sai ki to ka binciki zuciyarka. Yanzu idan na ji ina son ka, to kana sona ne. In na ji ina son ka, to kana sona. To haka wannan shine ma'auni. Abu Darda yake cewa iyyakum wa man tabghaduhu qulubukum, ina muku horo, kaitanku, jan kunne, in ji Abu Darda, daga dukkan mutumin da kuka ji zukatanku ba su san sa. Kawai zuciyarka ba ta ƙaunar wani, ba ta san sa, kuma sai ka auna sai ka ga wannan wanan dama a zahiri abin da ka gani ba mutumin ƙwarai ba ne, a zahiri ba mutumin ƙwarai ba ne. To ya ce ka yi hankali kada ya shigo jikinka, kada ka shiga jikinsa, saboda alkhabis ne. In dai kai kana da zato mai rinjaye akan ka cewa kai a tayyib ne, to wancan ga zahiri yana shaye-shaye, yana shan sigari, yana kaza, yana zina, yana caca, yana waye, yana waye, ka gane sannan? To in ka ji zuciyarka ba ta san shi saboda wayannan munanan ɗabi'un da suka bayyana gare ka, to kada ka bari ya dinga manne maka. Hadisi na gaba. Hadathani an Malik ana bi Hazim Dinar ana bi Idris al-Khawlani annahu qala. Abi Idris al-Khawlani yake cewa da kaltu masjid Dimashqa, ya ce na shigo masallacin Damascus. Fa idza fatan shabun barra'u thanaya, ya ce sai gani, inji Abi Idris al-Khawlani, ya ce sai gani ga wani matashin saurayi, matashin saurayi, barra'u thanaya, haƙwaransa suna walƙiya, suna haske. Wa idan nasu ma'ahu, ya ce sai na ga mutane gaba ɗaya sun kewaye shi tare da shi. Idza ikhtalafu fi shay'in, idan wayannan mutanen da suka kewaye shi suka tattauna kan wata mas'ala ta addini, sai suka samu saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, asnadu ilaihi, sai su maida al'amarin su jingina magana zuwa ya ce to akramakallah, kan mas'ala kaza mun tattauna, su wane sun ce kaza, su wane sun ce kaza, su wane sun ce kaza, su wane sun ce kaza. Gaba ɗayan su sai su maida al'amarin sabanin da suka yi zuwa ga shi wannan bawan Allah wadda haƙwaransa ke haske. Wasadaru min an qaulihi, kuma duk abin da zai faɗa, ko da an samu saɓani, mutum uku sun faɗi magana, bakin su ya zan ɗaya, mutum 97 suka faɗi magana, su ma bakin su ya zan ɗaya. Yanzu a nan su waye suka fi yawa? Masu 97 ba? Idan shi yanzu wannan malamin sai goyi bayan masu adadi kaɗan kenan, mutum uku, ya goyi bayan su ya ce su wane ne yake da gaskiya, to wayancan ma gaba ɗaya yawan su ba zai ruɗe su ba, sai su raja'a, sai su dawo kan maganar da malamin ya goyi baya. Ba ja in ja kawai, maganar shi yankan wuƙa ne. Saboda in ya fara ba da hujjoji, za ga hujjojin da zai bayar daga ayoyin Qur'ani da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da maganganun wanda suke gaba da shi, zaka tarar da ta maganar wayannan su kaɗan ɗin ita ce akan turba ta ƙwarai. Fasa'altu anhu, Abi Idris al-Khawlani ya ce sai na yi tambaya nace wai shi wannan din waye ne? Wannan din waye shi? Faqila, sai aka ce min hadha Mu'adh bin Jabal, ce wannan shine sahabin manzon Allah Mu'adh dan Jabal. Na yi tarjama shafari kudu ba sati 2 da ya wuce ko uku ne a masallacin Juma'a ko, shine Mu'azu dan Jabal. Falamma kana al-ghadu, Abi Idris al-Khawlani ya ce washe gari sai na dawo masallacin Damascus, sai na dawo hajjartu lokacin garji, lokacin garji. Malam, ka sa wanda ake cewa garji, garjin rana? Okay. Kai fa, kai fa, man sani ba wuce ne na sani. Kai fa, kai fa, baba da kai baba na To ba san garjin rana ba. Garjin rana. Wannan duk ba sani ba. Hantsi ko ma sani? Yawwa. Kaji ba? Yawwa. Eh, shine garjin rana. Baba sira amma kai ka sani ai. Na a da Hausa. Eh, garjin rana. Eh, to waye ne ce ma sai kace kai ne kace laha? Oh, hantsi? Karka mana TQ mana. Malam mai TQ ko? Lokacin da rana ta bar ta kusa takewa tsakiya. Eh, lokacin da zafinta yake tsananta kafin ta zo ta take a tsakiya. To wannan shi ake ce to wannan shine waqtul hajira. Rana ta ɗau zafi sosai kamun ta je tsakiya ɗin nan. Yace fa wajadtuhu. To dama sun saba suna zuwa masallaci, galibi magabata sukan zo masallaci a irin wannan lokacin sai su yi sallar su ta walaha. Idan suka yi walaha sai su jira rana ta take ta karkace, sannan sai su yi rawatib ɗinsu su jira a yi sallar azhar. Da yake a wancan lokacin ana sallar azhar ne a farkon lokuta kawai, 12:40 an yi sallah, 12:30 kawai an yi sallah, kowa ya watsi. Da haka sai ka sa mutum zai zo masallaci 12 saura ya yi walahassa, ya dan jira yana tasbihin sa, zaman da zai manzo Allah ya ce ana tarbuta maka ladan kana sallah, ana tarbuta maka ladan kana sallah, saboda kana jiran sallah ne ai. To daga nan kuma sai su jira idan aka kira sallah sai su yi rawatib, daga sun yi rawatib sai su yi azhar, sai su sake rawatib, sai su fita masallaci. Har ma na faɗi cewa Uthaymin shine shawarar da yake bayarwa, ce idan kana so kada rawatib ta dinga kwaci ma, kuma kada duhanka ta dinga kwaci ma, ya ce ka hada su a waje. Yawa ka shi ma na faɗa ko, ya ce ka hada su a waje guda sai ya zama kayi duhanka. Amma yanzu kaga irin masallatan mu da ake sallah da ɗan nisa misali, wannan ma muna sallah ƙarfe 1 nan, to ya zo masallaci kamar 12:30, tunda 12 na shiga da 40 misali, in ka zo 12:30 kai walahanka, ai matuƙar rana ba ta take ba, duk lokacin walaha ne ai. Idan kai sai ka jira lokacin rana ta take, kawai 12:50 sai ka tashi ka yi rawatib ɗinka. Idan ka yi rawatib ɗinka a yi azahar ƙarfe 1 sai ka yi rawatib ɗinka sai ka fita. Kwata zaman ka a masallaci minti nawa? 40 ne? 30 ko 40? Muka ce za ka zo ka 12:30, za a yi sallah ƙarfe 1 misali, ma ka fita a masallaci 1 da minti 10 an yi sallah ka yi rawatib ɗinka minti 40. To yanzu duk zaman ka minti 40 ɗin nan, manzo Allah ya ce ana tarbuta maka ladan kana sallah ne. Manzo Allah ya ce idan mutum ya zo masallaci ya sallah, ya zauna yana jiran wata sallah a wannan tsakanin, ko da yana zaune a tasbihi ko yana karatun Qur'ani ko yana zaune ya ma yi shiru, in matuƙar sallah ce ta riƙe shi, ana tarbuta mishi ladan yana sallah, yana sallah, yana sallah. Amma yanzu wannan minti 40 sai zama fitina. Na taɓa gaya maka wani abu da muka yi a baya ko da wani bawan Allah na kuma yaron shago ne, sai yake bin irin wannan tsarin wajen ibadarsa. Zai zo masallaci ne 12:30 ya yi sallan rawatib da yi walhassa, ya jira ƙarfe da yake sallah a masallacin. Idan yake sallah zai dawo, zai ya dawo ne shago ne kamar 1 da minti 10, ko mai gidan shi yana nan akan wannan mai gidan nashi ya kore shi a shago. Na'am? Oh, shi ma haka ne ba? Ya subhanallah. To shi kuma wani a nan garin ma muka yi malam. Wallahi. To mai gidan shi kaga akwai dan malam mato da aka ya fara shi, aka kore shi a shago. Akan me yasa? Kuma kaga na? Ah. Eh. Dole zai kore shi? Eh, mai gidan bai yana shagon fa. Allah ya sa mu dace. Sai yake cewa fa wajadtuhu qad sabaqani bitajir. Yace da naje lokacin masallacin ma sai na taras da to shi wannan Mu'az ibn Jabal din, sai na tarar da ya ma riga ni ma kuma zuwa masallacin. Kun gane? Abi Idris al-Khawlani ya ce na ma zo masallaci na yo sammako, sai na tarar da ya riga ni zuwa. Wajadtuhu yusalli, sai na same shi yana sallah. Sallar me yake nan? Walaha, barakallahu fik. Qala fantazartu hatta qada salatuhu. Yace sai na jira shi ya gama sallarsa gaba ɗaya, haka zai zauna a masallaci fa. Mu'az dan Jabal fa zai zanna azhar ta shiga yayi rawatib, ayi azhar yayi rawatib, sannan ya fita. Sahabin manzon Allah wanda Qur'ani ya ba su shaida kyakkyawa. Thumma ji'tuhu min qibali wajhihi, sai na zo masa ta Ɓangaren fuskarsa. Yadda nazo ina kallon shi yana kallo na, fa sallamtu alaihi, sai na mai sallama, nace assalamu alaikum wa rahmatullah. Thumma qultu, sai nace masa wallahi inni la uhibbuka lillah. Yace wallahi wane ina son ka domin Allah. Yace masa malam ina son ka domin Allah. Faqala Allahi, ya ce kai da gaske kana so na dan Allah? Fa qultu Allahi, nace wallahi da gaske ina son ka dan Allah. Qala Allahi, dan Allah kana so na dan Allah, domin Allah kake so na? Qala Allah, ya ce wallahi domin Allah nake son ka. Fa qala Allahi, ya ce domin Allah kake so na? Qala Allahi, ya ce domin Allah nake son ka. Qala fa akhadha bi jubwati ridai, kawai sai ya kamo saman mayafina, gwado samansa sai ya kamo, fajazabani ilayhi, ya janyo ni zuwa gare shi, ya rungume ni, ya riƙe ni. Wa qala, sai ya ce abshir, albishirinka, fa inni sami'tu rasulullahi yaqul, ba labari aka bamba, da kunne na na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki mabuwayi na cewa wa hababtu mahabbati almutahabbina, wajabat mahabbati, soyayyata ta tabbata inji Allah, soyayyata ta wajabta limutahabbina fiya, ga masu sona, masu soyayya su biyu danni. Kenan san da kake min ni ma yanzu wannan jan da ya masa alama shi ma ya so shi. To yanzu wannan soyayya biyun da kana so na ina son ka ɗin nan, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Ubangiji ya ce a gaya mana soyayyar Allah ta tabbata akan mu. Wal mutajalisina fiya, da wanda suka zauna domin ni, zaman nan domin Allah muka zauna, dan hadisin manzon Allah muke karantawa. To wannan zaman da muka yi, soyayyar Allah ta tabbata a gare mu, ta tabbata akan mu. Wal mutazawirina fiya, da masu ziyartar juna danni, dan Allah ka ziyarci wani mutumi. Manzo Allah ya ba mu labari hadisi banu Isra'il ba, cewa wani mutumi yana tafiya, tafiyar yini da kwana, zai tafiya je ziyarci wani abokinsa dan Allah. Sai akan hanyarsa sai mala'ika ya tare shi, ya ce wani ina ka nufata? Yace sahibin li, ya ce na nufaci wajen wani abokina ne. Yace kana da wata buƙata da kake so ka je ka cimma wajen sa? Yace a'a. Wani abu kake nema wajen shi? A'a. Wani abu kaza? A'a. Duk wani abu da ka san zai iya sa a je wajen mutum, ya ce shi ba wannan zai kai shi ba. Me yasa kake? Zai ce ina zan je wajen shi ne kawai domin Allah in ziyarce shi. Yace to Allah madaukin sarki ya maka rahama saboda wannan abin da kaje zaka yi. Shurrawul hadis da yawa suka ce wannan ya bashi tikitin aljanna. Allah ya maka rahama aljanna zaka shiga. Ba zai wahala Allah ya ma rahama kuma ya kona ka. To kaga almutazawirina fiyya, masu ziyartar juna danni, wal mutabadhilina fiyya, da masu wa junan su hidima danni, to Allah ya ce su ma soyayya ta tabbata a gare su. Akwai ruwayar Ahmad ibn Yunus al-Haddai, ya ce ya tambayi Hamza an-Naisaburi game da masu me ake nufi da masu son juna dan Allah. Sai ce masu son juna dan Allah da Allah zai so su, su ne mutanen da suka yi tarayya wajen wa Allah da'a. Kana so na ina son ka dan saboda da'ar da muka yi tare, mun yi tarayya wajen wa Allah da'a. Malam ka gane karatun nan? Yawwa, ka zo karatu yi wa Allah da'a ne, haka ne? Na zo karatu yi wa Allah da'a ne, haka ne? Sanadiyan zuwa karatu da gobe sai ka so ni na soka, irin wannan ake nufi. Amma ba haɗuwa muka yi a wani a gidan fim misali, ko ba haɗuwa muka yi a wani waje wadda Allah bai yarda shi ba, ko sinima kuna ba wannan ake nufi ba, ba irin nan muka haɗu ba. A mun haɗu ne a wani wajen da Allah, masallaci. Kullum idan na zo sharan masallaci sai same kai ma ka zo ka ɗauki tsiya kana sharewa. Kawai sai aka wayi gari da kai kullum muke share masallaci, wanda ya sa mu kulla alaka. Allah ya sa muna ganewa. A zojen karatu muke zuwa tare sai mu kulla alaka. A sharan makabarta muke zuwa tare sai mu kulla alaka. A kaza, in dai wani abu na addinin Allah ne, yi wa Allah da'a ya hada ku, to shi ake nufi. Sannan kuma ya ce su zanto suna taimakawa junansu wajen bin Allah. Ɗaya na tashi qiyamul layl, ɗaya kuma yana nauyin bacci. Sai to bazan sa waya ta silent ba, kai ta kira na har sai ka tabbatar na tashi na zauna. Kai ta kira na har sai ka tabbatar na tashi na zauna. To irin wannan, akwai mata da miji, Da matar ta rasu, mijinta ya ce babban abin da ya fi tayar masa hankali shine kullum matar ta yi qiyamul layl, kullum a rayuwarta, kullum ba ta iya in ƙarfe 3 nan yayi ba magana alam ba komai, kawai za ta farka. Yace kuma idan ta farka za ta yi ta ƙoƙarin sai ta tashe shi. Mutum ne mai aikin gajiya hakan nan, in ya zo ya kwanta yakan gaji sosai. To amma ba za ta iya bai, sai ta yi ta ƙoƙari, ta yi ta mai dabaru har sai ta tashe shi. A lokacin sanyi ta sa mai ruwan ɗumi a buta, a lokacin zafi da haka duk wani gudunmuwa da za ta yi ya tashi qiyamul layl sai da ta sabantar da shi. Sai aka wayi gari wata mana riga ta tashi. Yace amma diran da ya makara, ko da ba ta lokaci, ba ta yanayin da za ta yi sallah. Mun gane karatun ai. Ba ta yanayin da za ta yi sallah ita din, to sai a wayi gari sai ta tashe shi dai. Zai ci gaba da yin sallah, ita kuma tana zaune tana azkar, tana istighfari. Yace babbar damuwarsa shine yanzu da ta rasu kada shedan ya ci nasara akan shi ya hana shi tashi ya dan dama ya ce umdarsa. Kuma ba zaura ya aure shekarar su 10, ya ce amma a shekara 10 nan zai irga kwanakin da suka yi misin ba su yi qiyamul laili ba. Eh fa Malam Albarnawi, nam abin tashi hankali ne gaskiya. Akwai ɗaiɗaiku na Allah da ba sa karewa, akwai, ana samu. To ya gani wannan shine almuta'awanuna ala amrillah, ya zama suna taimakon juna bisa umarnin Allah, taimaka wajen tabbatar da abin da Allah yake so. Yake cewa wa in tafarraqa duwarhum, Abu Hamzatin ne Saburi ya ce kuma wannan soyayyar fa tana nan ko da gidanmu daban-daban ne, matuƙar muna son juna, muna taimakekeniya wajen yi Allah da'a, muna taimakawa juna wajen bin Allah, ko da gidanmu daban-daban, jikkunanmu suna waje daban-daban, to muna cikin almutahabbuna fillah. Zaka samu wani na nan, wani yana Kaduna, wani na nan, wani yana Makka, wani na nan, wani na Ethiopia, wani na nan, wani na ina, amma zukatansu suna nan a makale waje guda, suna son juna dan Allah, suna taimakawa juna wajen bin umarnin Allah, suna taimakawa juna wajen kaza. Wannan soyayyar to ita ake nufi almutahabbuna fillah. Kun shiga cikin wannan tawagar, Allah zai so ku saboda kun so juna dan Allah. Ubangiji Allah ka taimaka ka ba mu, Allah ka taimake mu ka ba mu, ya hayyu ya qayyum. Allah ya sa dukkan mu nan mu shiga cikin wannan hadisin. Allah ya tabbatar da soyayyar sa, na'am, ya tabbatar da soyayyar sa saboda muna son juna dan Allah. Kisa wani malami ke cewa akwai hanya mafi sauƙi da mutane za su iya samun aljanna, amma kuma mutane suna sakaci da shi, shine wannan son juna dan Allah din, almutahabbuna fillah. Sannan Ibn Abdul Barr yake cewa idan soyayya ta yi soyayya dan Allah, idan ƙauna ta yi ƙauna dan Allah, zaka samu abun kowa yana zama na masoyinsa. Haka ne? Amina ci mun karanta magana Abdullahi dan Umar, ya ce mu a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da annabi, lokacin da annabi ke rayuwa, ya ce sahabban manzon Allah, kai mai dukiya baka fi haƙƙi akan dukiyarka sama da wani sahabin manzon Allah ba. Mun gane karatun? Yanzu kaga idan ina da dukiya, kawai sai Abdul ya zo sai ya ce min nawa ne aljuna, to kawai cire kuɗin zan yi gaba ɗaya in ajiye mai, sai ya ɗauki buƙatar sai dan 10,000 ne, sai ya ɗauki 9,500. An gane Hausan nan? Sai ya ɗauka wannan 500 da zai bar mun, ba zan ji komai a raina ba, dan na san gaba kaɗan Allah zai dawo min da ninkin ba ninkinsa. Imaninsu da Allah ya sa ba su shakka, kawai ba wani sheki ne. An gane? Amma yanzu suka ce ba haka lissafin zai zama ba. Na?
Tun a wajen neman kuɗin ma.
Oke, a wajen neman kuɗi.
Suna nema idan wani amfana ba dan su.
Barakallah, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim sas. Yanzu kaga a zamanin yanzu mutum wanda ya ƙure imaninsa, shi yadda in ka cire 10,000 sai ya ce ɗauki biyar kaman biyar. Na? Ya yi ƙoƙari ba? Imaninsa wannan ya ƙure. Masani, ka gama sha yau wahala, ka gama gyara kekuna, ka zo mu raba 10,000. 2,000? To wannan ya faɗi tsakanin shi Allah ne fa, abin da yake zuciyarsa kenan. Eh, magana ai magana tsakanin da Allah ne ai. Abin da zai iya ne faɗa ko? Ai magana tsakanin da Allah ne ai. Wani ya ɗauki in ka bashi, in ya baka 5,000 din ba zai iya bacci ba Allah. Mala san? Ba zai iya bacci ba ba. Eh, ya fito ka gani.
To Allah madauki sai kirfa asiri. Haddathani an Malik annahu balagahu ana Abdullah ibn Abbas annahu kana yaqul. Imam Malik yake cewa labari ya iske shi daga Abdullahi dan Abbas cewa Abdullahi dan Abbas na cewa al-qasdu, ciyarwa, takai yin bin abin da ya dace wajen ciyarwa, alaika tasarrufin nafaka shine al-qasdu, bin abin da ya dace wajen ciyarwa. Allah yana cewa wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana shaytan rabbih wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Da haka alqasdu shine yin abin da ya dace wajen ciyarwa. Sannan wa tu'addatu, da kuma bin abu sannu sannu. Shi yasa manzo Allah ya ce al'ajalatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunza'u min shay'in illa shanahu. Bi sannu sannu. Manzo Allah ya ce ba zai taba shiga cikin wani aiki ba face sai ya ƙawata shi. Wala yunza'u min shay, ba za a taba cire bi sannu sannu ai gaggawa a cikin al'amari ba illa shanahu, sai ya lalata shi. An gane? Da haka wata shine bin abu sannu sannu. Har malamai suna cewa idan ka kula, Allah madaukin sarki ya koya wa bayinsa a ta'adduda, kenan bin abu sannu sannu. Halittar sammai da ƙasai, idan da Allah madaukin sarki ya so, in ya ce kun fa yakun, a sakan ɗaya sama da ƙasa duk za ta halittu ai. Haka ne? Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya da Sha'rawi a cikin Mujatul Qur'an sun tabbatar da a cikin mala'ikun Allah akwai mala'ika ƙwaya ɗaya wadda girmansa ya kai duniyan nan gaba ɗaya. Misali in za a ce ya haɗe ta, bai wuce ka ɗauki curin ƙosai ba ne ka sa a bakinka malam. Mala'ika Jibril da manzo Allah ya gan shi da fiffike 600, tsakanin ɗaya da ɗayan ma ɗan ƙanƙanin ma ya tokare sama. Tsakanin na ɗaya zuwa na biyu ya kai tazara tsakanin gabar da yamman duniya. Manzo Allah ya ce kai mala'ika Jibril, gaskiya kana da girma. Ya ce a hakan ma Israfil ya fi ni, Mika'il ya fi ni, a hakan ma ni ban kai su girma ba, ƙarami ne a cikin su. Akwai tauraro ɗaya a sama, tauraro ɗaya a sama ya kai girman duniya 1,300,000, kamar tazarar da ke tsakanin duniya 130 million ko miliyan 130 tsakaninmu da rana ko kilomita. To mala'i akwai tauraro ɗaya da ya ninka girman duniya wannan ninkin. Akwai tauraron da a wajensa rana jaririya ce. Eh mana, su tauraron Mars, su Jupiter, akwai wanda rana a wajensu jaririya ce. To kaga ina kake kallo da maganar a ce wai in yanzu Allah ya halicci irin wayancan jima-jiman halittun manya-manyan, a ce wani wai halittar sama da ƙasa. A Allah ya yi su a kwana 6 ne don yana maka in za ka yi abu a cikin ita duniyar ka yi a sannu-sannu. Kar ka dinga yin gaggawa. Abinka sai ya dinga yin kyau, al'amuranka sai su dinga yin kyau. Wa husnus samtu, sannan kuma ka zamanto mai ɗabi'un ƙwarai. An gane? Husnus samt. Ana so ka zanto mutum mai nutsuwa, ka zanto kana da kunya. Malamai suka ce husnus samt, magana Abdullahi dan Abbas shine ka zanto kana da kamun kai a rayuwarka. Kana da kamun kai. Sannan ka zama mutum mai kunya. Shi yasa ba burgewa ba ne. Ba burgewa ba ne. Din da ka samu kwalbati, kawai sai ka tsuguna ka kunce lawurjanka. Kai za ka yi fitsari. Ka ɗan samu inda za ka ɗan keɓe hakan nan. Allah ya sa muna ganewa. Sannan kada ka wayi gari ka ji ana cewa wane ai ba shi da kunya, wane ai baya ɗaga kowa ƙafa, wane ai idan shi a tsefe yake, ai baya ganin kimar kowa. In ka kiyaye wannan halin. Kuma sannan malamai suka ce daga cikin husnul samt shine bin ɗabi'a da tafarkin mutanen ƙwarai. Daga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har wadda suka biyo bayan su. Juz'un min 25 juz'an min an-nubuwa. Wannan ɗabi'un idan ka haɗa su, to ka samu kaso ɗaya a cikin kaso 25 na annabta. Wayannan halayen kula gaba ɗaya halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kunyarsa, hadisin Bukhari, kunyar manzo Allah ta wuce kunyar amarya da aka kai ta ɗakin amarci a ranar farko. Kaga kunyar manzo Allah take. Kaga a da lokacin da amaran kansu Amaran da ai sai kuna magana da mata su ce malam akwai da suka wai amarya da aka kai ƙarfe 5, budurwa fa, da aka ƙarfe 5 sai amarya ta fara cewa dan Allah ku shirya ku tafi, mijina zai zo. Ta yi wanka, ta sa body hub, ta daddame, tana koran wai wanda suka zo mata wuni, wai su watse, mijinta zai zo. Ka duba mutanen da fa, idan aka amarya guduwa take ana kawo ta, ana kamo ta ba. Eh, idan ka shiga gidan ma za ka gane amarya ce da lullubi, ba ta buɗe fuska, tana ɗan yin haka iya idan ta za ta shiga ban ɗaki, tana ɗaki, ba ta fita sai ban ɗaki. Haka yasa da ba a ma fara girki saboda amarya ba ta motsa. Amarya da ba ta fitowa tsakar gida, ai za a yi sati ana mata girki ko ba su kira dan ba za ta fito saboda kunya, ba za ta fitowa tsakar gida ba har ta wata koya a hankali a hankali.
A wannan tsarin ma da Qur'ani yana gaya masa don Allah kan cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam jin kunya, idan kun gama abin da kuke ku fita.
Na'am. Eh.
Qur'ani jin kunya.
Eh.
Kaga wannan ya tabbata ciki.
Eh.
Na hafizai.
Hafizai.
Kuma wannan aya kwanan nan duk da bai kai abin da cikin juzi na 10 ba.
Inna zalikum kana yu'minu nabiyina fa yastahi
Eh, wallahu la yastahi min alhaq. Sa'altum wa suratul Ahzab. Wani da gaske.
Ina amfana ne masu hafizai sai su kama.
Eh, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala.